إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مرسادوا يوم الخميس 10 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, shi kuma ya daidai da 22 ga watan huɗu miladiya shekara ta 2021. A cikin tafsirinmu na wannan masallaci mai albarka, Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a nan unguwar Tsauni, jihar Zamfara, Najeriya. Mun kwana a cikin tafsirin Suratul Baqara aya ta 176 a jiya, a 77 za mu tashi kuma akan aya ta 178 insha Allah ta'ala. Malamaki, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wata'ala yayi kira ga masu imani dangane ga wani sabon hukunci da kuma zai ƙara ɗaura musu akan jerin gwanan umarni da Allah subhanahu wata'ala yake ta ba masu imani. Sai Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla, al hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal unsa bil unsa, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, dhalika takhfifun min rabbikum wa rahmah, faman i'tada ba'da dhalika falahu 'adhabun alim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana umurtar mu da mu zama masu yin riko da wannan hukunci da zai zuwa cikin wannan aya. Allah ta'ala ce, ya ku suka kasance masu imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatl, an farlanta muku, an wajabta muku qisasi a cikin kisan kai da junanku suke ma juna. Al-hurru bil hurri, da da da, wal abdu bil abdi, bawa da bawa, wal unsa bil unsa, mace da mace, faman ufiya lahu min akhihi shay'un, dukkan wanda ya afuwa ya kau da kai akan haƙƙin dan uwansa na wani abu, fattiba'un bil ma'rufi, to ya bi wannan haƙƙi din ta hanyar kyautatawa, ya bi shi da kyautatawa, wa ada'un ilayhi bi ihsan, shi kuma wanda aka yi ma'afuwar ya zama ya biya diyar da aka ce biya shi ma da kyautatawa. Zalika takhfifu min rabbikum wa rahma, wannan sauƙaƙawa ce, sauƙi ne daga Ubangijinku da kuma rahamarsa. Faman i'tada ba'da zalika, duk wanda ya ƙetar iyaka bayan wannan yayi ta'addanci, falahu azabun alim, to haƙiƙa da azaba mai radadi akan wannan. Abin nufi a cikin wannan aya, malamai suka ce dalilin saukar wannan aya, malamai sun kasu gida biyu. Kaso na farko suka ce Allah ya saukar da wannan aya ne dalilin Larabawa, idan ɗaya daga cikin wata ƙabila ya yi kisa, sai ya zama ana kau da kai saboda shi ɗan ƙaramar ƙabila ne, Ya kashe a ɗan babban ƙabila ne ya kashe ɗan ƙaramar ƙabila, sai a kau da kai, ba za a karɓi haƙƙi a wajensa. Idan babba ya kashe ƙarami, sai ya zama ba za a kashe ƙaramin ba. Amma idan ƙarami ya kashe babba, to za a yi taron dangi a kashe wannan ƙaramin. To sai Allah ta'ala ce a'a, hukuncin annafsu bin nafsi, duk wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi. Waɗansu malamai suka ce Yahudawan garin Madina, Yahudawan Madina kashi uku ne. Akwai Banu Nadir da kuma Banu Qainuqa da kuma Banu Quraiza. To da Banu Nadir da Banu Quraiza sun yi yaƙe-yaƙe, ɓatattun yaƙi a tsakaninsu, wanda su ne Allah subhanahu wata'ala ya goranta musu da abubuwan da suke aikatawa. Mun karanta su a tafsirinmu na bara. Allah ta'ala ya ce musu idan aka zo da hukunci na ɓangare, sai su zama suna cutar da ɓangare guda. Allah ta'ala ya zarge su akan wannan. To a nan sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana hukunci, kamar yadda su malaman suka ce an yi yaƙi ba ta ce tsakanin su Ban Nadir da kuma Banu Ƙuraiza. Sai ya zama Ban Nadir sun fi ƙarfin Banu Ƙuraiza, sun lallasa su, sun kashe su, ta yadda ya zama Banu Ƙuraiza ba su da ƙarfi akan Banu Nadir. Mun fahimta? To duk wanda idan Banu Nadir suka kashe ɗaya daga cikin Banu Ƙuraiza, sai su ɗauko dabino ausuki 100 su bashi, sai rayuwarka bata wuce wannan dabino ausuki 100 ba, shi ke tsare shi. Amma idan kuma aka yi rashin sa'a, Banu Nadir, Banu Ƙuraiza kashe Banu Nadir, to su kuma za su ce to ba sai da ba sai da su kashe Banu Ƙuraiza. Kun bayyanta? Amma su in an kashe su, in suka yi kisa su, sai dai su ɗauko dabino su bayar ausuki 100. Amma idan aka kashe nasu, sai su ce ba su yadda ba, sai dai su su kashe wanda ya kashe nasu, ko kuma su gallaza mai diya. A madadin su su ba da ausuki 100, sai su ce su yin ausuki 200 za a ba su. Kun fahimta? Sai Allah ta'ala ya soke wannan jahiliyar, ya ce musu daga yau an soke wannan, duk wanda ya kashe wani shi ma hukuncinsa kisa ne. Kun fahimci wannan? To sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl. Ya ku masu imani, an wajabta muku, ma'ana an farlanta muku hukuncin Allah ya sabo gare ku shine akan kisasi, duk wanda ya kisan kai shi ma a kashe shi. Al-hurru bil hurri, idan ɗa ya kashe ɗa a kashe shi. Wal abdu bil abdi, in bawa ya kashe bawa shi ma a kashe shi. Wal unsa bil unsa, idan kuma mace ta kashe mace ita ma a kashe ta. Wannan jinsi guda uku da Allah subhanahu wataala ya kawo su, ɗa da ɗa, bawa da bawa, mace da mace. To wasu malaman tafsiri sai suka ce duk ɗan da ya kashe ɗa kashe shi za'i. Duk wanda ya kashe bawa idan ba bawa ba ne ba za a kashe shi ba. Duk wanda ya kashe mace idan ba mace bace ba za a kashe ta ba. Kuma ce wannan fasara tasu? Amma wannan fasara ce rarrauna wadda ba ta inganci. Saboda ne Allah ta'ala ya shafe bayanin duk da suke kawo da cewa wa menene Allah ta'ala yake cewa cikin kisasi, wa katabna alaikum anna an-nafsa bin nafs, duk wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal 'ayna bil 'ayni wal udhna bil udhni wal 'anfa bil 'anfi wal udhna bil udhni wal juruha qisas.
lahum fiha
To wasinni bil sinni wal juruha qisas. Wannan aya sai ta zama ta shafe wannan fassara da wannan malamai suka yi. Sai ya zama Allah ta'ala ya ƙirga nau'in mutanen da suke raye ne wanda za a iya kashe, wanda idan kaddara ta sa aka kashe su to ga hukuncin zai biyo baya. Suwa za su yi kisan? Da cikakken ɗa da bawa da kuma mace, wannan su ne nau'i guda uku. To idan ɗa ya kashe bawa shi ma kashe shi zai. Kare ya kalli cewa an ci alhurri bil hurri, ɗa ɗa ya yi tsammanin in ɗa ya kashe bawa ba za a kashe shi ba. A'a, in ɗa ya kashe bawa za a kashe shi. Wannan ita ce mazhabar mutanen Kufa, ala ra'asihim Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, yana ganin duk wanda ya kashe bawa to za a kashe shi.
Saboda Allah ta'ala ce mai wan nafsu bin nafs, rai da rai da ɗaya ne. Dan yana bawa ba shi kenan ya zama wulakantacce ba, baya da kima, baya daraja, shi kenan kowa ya sa hannu ya kashe shi ba. A'a, Allah ta'ala ce mai al-hurru bil hurri, wanda ya kashe ɗa a kashe shi. Idan bawa ya kashe ɗa, shi ma kashe shi za'i. Idan mace ta kashe namiji ɗa, kashe ta za'i. In mace ta kashe ɗa wanda ya kasance bawa, namiji bawa, kashe ta za'i. In mace ta kashe mace, kashe ta za'i. Idan mace ta kashe baiwa mace, kashe ta za'i. Kun fahimta? Sai ya zama kenan Allah subhanahu wataala ya ƙirga mana irin waɗanda waɗancan mutane suke tafiya ne, sai ya kirgo su, ya ce kuma duk wanda ya kashe wannan shi ma kashe za. Al-hurr bil hurr wal 'abdu bil 'abdi wal unsa bil unsa, nau'i ne na mutane da ake kashewa, ba nau'i ba ne na muqabil din in ka kashe wannan ne za a kashe ka, idan ka kashe ma duna zalika ba za a kashe ka ba. A'a, ba haka Allah ke yi. Kun fahimta? Zaka ga gidadawan yan boko waɗanda ba su kasance addini ba suna karambani wajen su ce to ai idan namiji ya kashe mace babu komai a kansu. Musamman a kotunanmu da muke da su yanzu masu conventional court wanda suke amfani da constitution, sai a ce idan miji ya kashe mata to ba a ce masa wai slaughtering ko kuma killing, sai dai a ce mai mother, ma'ana ta yi shahada ko kuma an yi mata kisan gilla ne. Ta yadda hukuncin zai iya bambanta tsakanin ka kashe mutum da mutum, tsakanin kuma mutum ya kashe matarsa ko kuma mace ta kashe mijinta. Kun gano wannan kafircin? To wannan kafirci ne, ba musulunci ba ne. Idan mace ta kashe mijinta, kashe ta zai. Ba dokar da ta ce ai wannan zaman tare ne, akwai yiwuwar ta tsokane shi, akwai yiwuwar ta bata masa, akwai yiwuwar ta harzika shi, ta tunzura shi, yasa ya kashe ta. Wannan ba shari'ar musulunci ba ce. Idan mace ta kashe mijinta, kashe ta zai. In miji ya kashe matarsa, kashe shi zai. In kishiya ta kashe kishiya ta, ita ma kashe ta zai. Kun fahimci wannan ka'idar? Wannan shine musulunci. Sabanin wannan kafirci ne, jahilci ne, molanka ne, ba ilimi ba ne. Kada wani lauya ya yaudare ku ce ai idan an kashe mace a gidan aure wannan tunzura mijin aka yi, wa za ka kashe shi mai tunzura ka? Ai duk wanda kaga ya kashe ka to taba shi kai, ko rangan ko ba rangan ba. To kuma idan aka ce hukuncin kisa yana hawa kan miji ne baya hawa kan mace, to kowace mace in ta ga mijinta bai mata ba sai ta kashe shi kawai ke, tunda ta san ba za a kashe ta ba. Ko kuma da mijin da ya ga cewa matarsa ba ta yi mai ba, ko yana abin da baya so ta fallasa shi, sai ya kashe ta, shi kenan sai a ce wannan babu kisan ka a kansa. Wannan ba daidai ba ne, ba kuma shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala ba ta zo da wannan abu ba. Mun banci wannan ƙa'ida ta biyu. Ƙa'ida ta uku, idan al'umma suka taru suka kashe mutum ɗaya, wannan al'umma taruwa za a kashe ta. In al'umma suka yi taron dangi suka kashe mutum ɗaya, taruwa za a yi gabaɗinsu a kashe su, kamar da Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu arzahu ya bayyana cewa da mutanen Sana'a mutum bakwai ne suka taru suka kashe mutum ɗaya, sai ya ce da mutanen Sana'a ne suka taru suka kashe shi, wallahi sai na kashe ku gaba ɗaya. Saboda ne? Saboda ƙimar jini, duk jini ɗaya daidai yake da waɗanda suka taru suka kashe shi. Idan mutum 10 ne suka kashe mutum ɗaya, taro za a yi a kashe su. In mutum ɗaya ne kashe ka, shi ma za a taru ne a kashe shi. Irin kisan da ya maka, irin kisan da za a mai. Idan mutum ya harbe ka da bindiga ka mutu, shi ma sai alƙali ya ba da umarni a kashe shi da mai da bindiga. In ya soke ka da wuƙa ka mutu, shi ma alƙali zai ba da fatawar a sanya majiya ƙarfi ƙatti ma'aikatan kotu ko jami'an tsaro su damɓara mai wuƙa, shi ma ya mutu. In taruwa kuka yi kuka kwankwasa kan mutum tsakanin duwatsu, kuma haka za a sa kawunanku a tsakanin duwatsu a kwankwasa.
Kun fahimci wannan? Idan kun sanya mutum ya mutu da yunwa, kun kashe shi ta hanyar yunwa, kuma kashe ku za ta hanyar yunwa. Idan allura kuka yi ma mutum ya mutu, kuma taruwa za a maku allura ta poison ku mutu. Duk nau'in amfani da kuka yi wajen kashe mutum, to kuma kashe ku ta wannan hanyar zaɓe. In rataye mutum kuka yi ya mutu, to kuma rataye ku za a yi ku mutu. Ko kun kai ku miliyan ne, hukuncin wannan mutum ɗayan shi ne hukuncin jininsa daidai ke jinin ku. Jama'a, mun fahimci wannan ƙa'idar? Idan shugaba yana so a zauna lafiya a ƙasarsa, wannan tsarin zai bi. Duk wanda ya kisa a kashe shi. In aka ƙyale mutane ba a ɗaukar mataki akan abin da suke yi, to za su ci gaba da kashe al'umma ne, sa'annan kuma rayukan mutane zai zama bayan kima, bayan daraja a bayan ƙasa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan mutum ya kashe wanda baya da hannu kuma a cikin kisa. In aka zo aka ce wane shi ya kashe ɗan uwanka ya gudu, to kar ku zo ku kama ɗan uwansa kuma ku ce tun da ɗan uwansa ya gudu, bari ku kama ɗan uwansa ku kashe ku kuma. Wannan kuma ta'addanci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa mutane uku suna da tsananin azaba a gobe alƙiyama wajen Allah subhanahu wata'ala. Mutum na farko, wanda ya kashe wanda baya da haƙƙi a cikin kisa. Kar ka kashe mutumin da baya da haƙƙi akan wanda aka kashe muku. Ɗaya ya kashe ɗan uwanku ya gudu, to ba ku da haƙƙin kama babansa, bari ku kama babansa, saboda in an kama babansa ya dawo. Wa ya gaya muku na ganin girman babansa? Haƙƙin babansa daban, haƙƙin kuma ɗansa shi ma daban. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce da mutumin da ya kisa ta jahiliya. Jahiliya, mutum ya kashe muku ɗan uwanku a jahiliya, yanzu an musulunta gaba ɗaya, ku zo kama shi ku ce za ku kashe shi, to shi ma wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Haka mutumin da ya kashe wani a haramin garin Makka. Makka ba a kisan kai inda a harami ne, ko mutum ya kashe ma babanka ne ka gansa a harami, to ba za ka rama ba wannan wajen. Kun fahimta? Saboda wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga harami yana da aminci, yana buƙatar a kiyaye masa ransa da mutuncinsa da dukiyarsa da dukkan abin da yake iya mallaka a daidai wannan wajen, yana buƙatar a kula mai da wannan. To wanda kuma yake musulmi sai kaddara ta sa ya kashe kafiri, kafiri yana da rai ko ba da rai? Yana da rai. To musulmin nan kama shi za a kashe shi saboda ya kashe kafiri? Sai malamai suka ce ga fatawa guda uku. Fatawa ta farko suka ce za a kashe shi saboda an ce an nafsu bin nafs, rai da kuma rai. Tun da ya kashe rai, ko da na kafiri ne, za a kashe shi. Shi ne ƙaunin malamai na farko. Ƙauli na biyu suka ce idan musulmi ya kashe kafiri da gangan, to shi ma za a iya kashe shi saboda ganganci ne, babu haƙƙi na wannan kafirin akan sai kashe shi. Ya kashe shi a wajen yaƙi, shi yake da haƙƙi ya kashe shi saboda yaƙi ake. Amma idan ba yaƙi ba ne, kawai kafiri kana jin haushinsa ka ɗauki wuƙa ka daɓa mai, to kai ma za a kashe ka saboda ka kashe shi da gangan ne. Saɓanin ƙaunin farko, ko da gangan ko ba da gangan ba, suna ganin kashe kawai za a yi. Ƙauli na biyu su ne masu ganin idan ka kashe shi da gangan za a kashe ka saboda ganganci ne yanzu ka yi amfani da shi, ba wai kuskure ba ne kuma ba fagen jihadi ba ne. Ƙauli na uku suka ce idan musulmi ya kashe kafiri ba da gangan ba, to ba za a kashe shi ba. Ba za a kashe shi ba saboda wulayar kafiri ba ta kai wulayar musulmi ba. Kuma Allah ta'ala yana cewa walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Kafiri bai da iko akan musulmi. Shi yasa musulmi ba zai ɗauki dukiyar sai ba ma kafiri su yi kasuwanci ita ba. Kafiri yana sai da fenti, Yana sai da kayan gini, bari in zo in bashi kuɗi na kenan mu ci gaba da mudaraba ana juyawa. A'a, wannan bai halatta. Sai dai kafiri ya ɗauko dukiyarsa ya kama musulmi, shi musulmi ya juya, saboda shi kafiri babu doka a kansa, komai na iya yi, da abin da ya halatta da abin da bai halatta ba duka yi zai yi. Kai kuma musulmi akwai shari'ar Allah a kanka, banda sai da alade, banda sai da mushe, banda sai da jini, banda kaza, banda kaza. To tun da kai kana da shari'ar Allah, kana da dokoki da suke iya hana ka tsallakawa tsakanin halal zuwa ga mai haramun. Shi ko kafiri duk inda ta faɗi sha ne a wajensa, in gaba ya faɗi kuli-kuli ne, in ba ya faɗi kuli-kuli ne. To sai malamai suka ce kafiri ba za a kashe musulmi don ya kashe kafiri ba da gangan ba. To abin da jamhurin ulama suka tafi a kai, ko da da gangan musulmi ya kashe kafiri to ba zai biya ba, a ba za a kashe shi ba, afuwan, ba za a kashe shi ba, sai dai a ɗaura mai wata diya mai nauyi domin ya san cewa ba daidai ba ne ka dinga farma kafirai kana kashe su, ko da suna matsayin kafirai ba su imani da Allah. Kun bayanci wannan ƙa'ida ta biyu, wanda shi ne abin da jamhurin ulama suka tafi a kansa, cewa idan musulmi ya kashe kafiri ko da gangan ko ba da gangan ba, shi wannan musulmin ba za a kashe shi ba, saboda jinin musulmi ya fi ƙarfin jinin kafirin duniya baki ɗaya. Amma al'amari yana wajen wali al'amar, shugaba, shi zai kalli cewa idan musulmai suna yin abin da bai dace ba, suna cikin advantage su kashe. Alhamdulillah. Ya haɗu kuma Allah subhanahu. In musulmai suna amfani da damarsu saboda sun san ba za a kashe su ba, sai su dinga kashe kafirai. To wannan walil amr, shugaba yana da ikon zai ɗauki karar ya ce duk wanda ya sake kashe wani kafiri bakin jininsa. Kun gane? Idan musulmi ko fanka, to fankar kuma a kashe mata jigo. Allah ta'ala ya ba mu lafiya. Musulmi in yana yawan kashe kafirai, to shi shugaba musulmi shi zai kalli maslaha ya ce duk wanda ya sake kashe kafiri babu dalili, to mu kuma za mu zubar da jininsa. To shugaba na iya ɗaukar wannan matakin, ko ya zama da gaske yake yi, ko ya zama tsoratarwa yake yi. Idan tsoratarwa yake yi, sai ya zama duk sadda aka samu musulmi ya yi irin wannan, sai ya lillinka mai diya wadda ma ba zai iya biyanta ba, kuma ya dinga matsa mai, ya dinga matsa mai. Idan an gan shi ɗan kuɗi a ƙwaci, in an gan shi ɗan kaya a ƙwaci, in mota a gan shi ita a ƙwace a sayar, a ce tana cikin biyan bashin da kake yi. In yana cikin gida a tashe shi a gida, domin a nuna ma sauran musulmai cewa duk wanda ya sake kashe kafiri yanzu, to ga hukuncin da zai dinga bin bayansa. Kuma shugaba ya zama da gaske yake, ba barazana ke yi, saboda jinin mutane yana da alfarma wanda suna buƙata a kiyaye musu mutuncinsu, a kuma kiyaye musu rayukansu. To amma in aka ƙyale musulmai suka dinga kashe kafirai babu dalili, to wannan kuma ba makafirai adalci ba. Dalilin za ka dinga kashe kafiri sai idan ya zama ka kira shi zuwa ga musulunci yaƙi, ka kira shi yaƙi, ka kira shi yaƙi, an yi alƙawari ba zai ci amanar musulmai ba, ya saba. To a wannan wajen shugabannin musulmai suna da damar da su ba da fatawar cewa a far musu da yaƙi a ƙarƙashin waliyul amr, ƙarƙashin shugaba. Kun fahimta? Shugaba wanda ke adili, shugaba wanda ke aiki da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba irin wannan shugabannin namu ba, dan ba waliyul amr ba ne su. Shugaban ƙasar Najeriya, gwamnonin jihohin Najeriya gaba ɗaya, wannan ba waliyul amr ba ne su. Mutane ne wanda suke buƙatar a zaunar da su a masu nasiha, ku musuluntar da mulkin ku, domin kuna tafiya ne akan jahiliya. Ba irin su ba ne yake cewa waliyul amr. Kamar yadda Imam Malik rahimahullahu ta'ala yake cewa inda yanzu za a zo a samu wani shugaba ya tura gwamnonin Najeriya ya hau, Ko ya tura shugaban Najeriya yau, ba maganar tawaye a ci. Jahiliya ce ta kawo wannan, shi ma wannan jahiliya ce ta kawo shi. Amma shugaban da musulunci ya dasa, yana aiki da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wani idan aka ture shi, Imam Malik yake ku taru ku ba shi gudunmawa idan yana adalci irin na Umar bin Abdulaziz. Amma idan zalimi ne, to sai Allah kawo wani zalimin dan uwansa, fa yantaqimu Allahu min, sai su kifar da juna gaba ɗaya. Kin ga malami ya babatu abi shugabanni, abi shugabanni, bai ma fahimci menene shugabancin musulunci ba. Fai wannan shugabancin ake cewa abi sau da kafa ba. Wannan shugabancin ƙoƙari za a yi a dinga wayar da su, ana wayar da su cewa ku yi ƙoƙarin gyara tsarin mulkin ku. In ne ma za ku yi ku balla ƙasar biyu, ku balla ku zama kukuna aiki da shari'ar musulunci. Sudan ba ta yi haka ba, ta zauna lafiya ko ba ta zauna lafiya ba? Ta zauna lafiya. Kafiransu 'yan kudu sun ce su ba su gane ba, aka ce ku balle, suka balle. Waɗancan musulmai suka koma suna aiki da shari'ar musulunci. Ba shi kenan ba. To shari'ar musulunci ba wai biki ba ce, ba kamar da ake a nan jihohinmu ba. In an shekara 1 da shari'ar musulunci a taro a yi biki, in an shekara 10 a yi biki, in an shekara 20 a yi biki. Wannan ba addini ba ne. Musulmi kullum cikin shari'ar musulunci yake. Goranta ma Allah za ka yi na shekarar 20 yanzu ina shari'ar musulunci? To me ce ba shari'ar musulunci? To shugabanni dole su kula da jinin al'umma, sawa'un musulmai ne ko ba musulmai ba ne, dole a kare jinin waɗannan da suka yadda suna ƙarƙashin wannan shugabanci, ko shugabancin musulunci ko shugabancin gurguzu. In dai ka yadda ka bi shi, to a kare ma mutuncinka, a kare ma jininka, shi ne farko. In kai kuma musulmi ne, a kare ma musuluncinka, sannan jininka biyu baya. To matsala ta gaba, uba idan ya kashe ɗansa, shi ma rai ne da rai kenan ko? Uba ya kashe ɗa, za a kashe uban ko ba za a kashe shi? Ha? Tunda muna magana kan rai da rai, to yanzu uba ya kashe ɗansa, menene hukuncinsa? Ha? Za a kashe shi? Ba za a kashe shi ba? To kun yi magana biyu. Idan uba ya kashe ɗansa, za a kashe shi ko ba za a kashe shi? Me yasa za a kashe shi? Ha? Annafsu bin nafsi, wa ya kawo shi duniya? Wasu malamai suka ce kana tunanin yanzu ai musawar suka ce ba ɗaya ba ne. Shi wanda aka kashe, wanda ya kashe shi ya kawo shi duniya. To wanda kuma kake so yanzu a kashe, kai kuma ba kai kawo shi duniya ba. Sai suka ce ai kamar tunda shi ne dalilin samuwarka, to bai kamata kuma ya zama kai ka zama dalilin rashin sa ba. Kun bayanci hujjar su? Sai suka ce kamar mutum ne zina da yarsa, shi ya kawo ta duniya. Me yasa dama aka ce a zarta maka da hukunci? Ka keta alfarmar Allah kuma ka keta alfarmar ƴar wasu. To tun da ƴar wasu ce, su ƴarsu ce kenan, sun keta alfarmar kayansu, wa za a karɓo maƙin? Uba za a karɓo mai haƙin mai ƴarsa, to wa zai karɓo, wa za a ba yanzu? Ka yi zina da ka za ma bulala ne ko za a jefe kan? Ka ɗibi kuɗin ɗanka ka ci, za a ce ma ɓarawo? Za a kwato a dama yaron da su? Ta sai suka kafa hujja da wannan, suka ce to ai idan uba ya kashe ɗansa ba za a kashe shi ba. Ƙauli na biyu shine ƙaulin da malamai suka ce idan uba ya kashe ɗansa da gangan, kamar ya kwantar da shi ya yanka shi, ko ya saita shi da bindiga ya harbe shi, ko kuma ya caka mai wuka a cikinsa, dukkan wannan aiki ne, amaliya ce ta kai tsaye, kisa ake nufi. Haka ne? To suka ce wannan za a kashe shi taba'an, za a kashe saboda da gangan ya kashe shi. Amma idan uba ya ɗauki abin jifa ya jefi ɗansa, sai abin ya zama dalilin mutuwar ɗan nasa, kaga wannan ba da gangan ba ne ke, ko da ko yana da masaniyar wannan abin zai iya rauna na yara, sai zama kuma dalilin mutuwarsa, to suka ce ba za a kashe shi.
Amma zai biya diya, diya wadda take mai nauyi, za a nauyaya mai diya. Kamar yadda aka samu asar daga Umar bin Khattab, duk da sun kawo hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa la yuqadul walidu bi waladi, ba za a kashe uba saboda ɗansa ba, za a kashe a uba saboda ya kashe ɗansa ba. Aka kawo asar daga Umar bin Khattab radiyallahu anhu cewa ya an kawo mai ƙarar wani uba ya kashe ɗansa, sai ce in babancin na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yuqadul walidu bi waladihi ba, da wallahi na kashe ka, amma zaka biya diya mai nauyi. Umar ya sa ya kawo raƙumi 300 da kuma akuya 100, abin nan akuya a mai take da suna 40, sa'annan kuma ya kawo saniya 20, wanda ya lullunka mai diya ke. To amma wannan hadisi da ya inganta da ya zama hujja a wannan babin. Amma hadisi ne Imam Tirmidhi da kuma Ali bin Madini suka ce hadisi ne da'ifi munqati, bai inganta ba. Da ya inganta da ya zama hujja a wannan babi. To amma tunda bai inganta ba yanzu menene mafita kenan? Idan uba ya kashe ɗansa da gangan sai a ce za a kashe shi. Amma idan kuma kisan ba da gangan ba ne, misali garin horo ne, sai ta kai ga yaron an dake shi inda zai iya mutuwa, wannan alƙali shi zai duba wannan al'amari kamar da Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ya faɗa. Yace alƙali shi zai kalli wannan hukunci, zai ga ya cancanta in kashe wannan uban saboda ya kashe ɗansa don ya zama izina da wa'azi ga sauran mutane, ko kuma in sa ya biya diya mai nauyi, ko kuma in ɗaure shi ɗaurin rai da rai, ko kuma in kore shi a garin, ko in mai menene. Wannan ya rage da alƙali wanda ya san shari'ar musulunci. Kun fahimta? Rai yana da ƙima. Na'am. To shi ne rigimar malaman. Suka ce da hadisin ya inganta, ma nazir na tambayar cewa idan uba ya biya diya, wa za a ba mu diya? To shi ne muka ce da a ce hadisin da Umar ibn Khattab, hadisin Imam Tirmidhi, da ya inganta, da sai ya zama kenan uba zai biya diyar. To amma tunda ma bai inganta zai biya diyar ba, magana ma yanzu hukuncin in an biya diyar wa za a ba ita. Kun fahimta? Da haka babu diyar kenan, sai dai yanzu alƙali ya kalli wani hukunci ya fi dacewa ya yi min wannan uba. To naftarit misali, kun yanzu mun fahimci wannan ƙa'ida ita ma? Idan da uwa tana kwance da jariri ko jariri a gefenta, tana kwana sai ta taushe wannan yarinyar ko ta taushe wannan jaririn sai ya mutu. Jariri yana ta kuce-kuce, ga uwa kuma da nauyin kwana kamar kasa, har yaro ya mutu. Yanzu ya za a yi kenan? Ha? Wa zai biya? Ba rai ba ne? Rai ta kashe. To ya za a yi ta? Za a kashe ta ne ko za a ɗaure ta ne ko za ta biya diya? Idan alƙali ya ga hukuncin ta biya diya, me za a yi? Manura, me za a yi? Ba za a kashe ta ba. Annafsu bin nafsu, ta kashe rai. Mahaifiya ce akan kuskure, ta kashe ɗanta a bisa kuskure, don haka babu hukunci a kanta. An fahimta? To amma idan ya zama kuma ta kashe ɗaya, ta kashe biyu, ta kashe uku, ta kashe huɗu, ta kashe biyar ba, shi ke tana shan banza kenan. Me zai ce mata? Ta sakaci. Alƙali shi zai duba ya ce ke daga yau mun haramta miki haihuwa, tunda dai baki da hankali, nauyin kwana gare ki. Je asibiti a cire miki mahaifarki, a kawo mun hoto in gani an cire miki mahaifa. Je can ki ta zama da mijinki kake sake haihuwa. Wannan fahimta alƙali ce. A'a, daga yau in kika haihu mun haramta miki kwana da ɗanki.
A sanya shi a cikin akwatin yara, wannan me yake da suna? A menene suna inda ake sa yara suna kwana? Eh? Ba incubator ba, wannan dai gidan sauran da ake sa yara suna, net nan da ake sa yara. To ki mai da yaro can, in yana kuka kika je kukan ki tashi ki je ki bashi mama shi. Amma ke da kwana da yaro daga yau an hana, saboda ni mulmula kike akan yaro ki kashe shi. To alƙali shi zai ga abin da fi dacewa ana hukuncin alƙali za a kalla, ba hukuncin miji ko hukuncin mata ba. An fahimta? To da kuma da gangan ta kashe shi ba, ba bacci ba ne, za a kashe ta ita ba? Shi ma ba za a kashe ta ba. Amma alƙali zai kalli hukuncin da fi dacewa da ita. Hukuncin da fi dacewa da ita shi alƙali zai zata mata. Kun fahimta? Abubuwan fa sai an yi su da gaske ba. Sai an yi su in ana so a zauna lafiya. In kuma ba haka ba, to za a dinga ganin ba daidai ba. Allah ta'ala shi da mu. To kisa shine zaman lafiya kan kisa. Alqatlu anfa bil qatl. In an kisa ay kisa. Al-hurr bil hurr wal 'abdu bil 'abdi wal unsa bil unsa. Idan baiwa, galiban hukunce-hukuncen musulunci na bawa da baiwa rabin ɗa ne ko? In kai yanzu ƙato ka ci ka ƙoshi ka balaga ka zan balangu, kai miƙa ka ji kana buƙatar mace ka je kai zina, bulala nawa?
100.
100. Kuma a kulle ka shekara nawa? Ɗaya. To idan bawa ya yi zina, bulala nawa za mai? 50. Fanisfu ma alal muhsanati min al'azab. Sannan kuma a ɗaure shi wata nawa? 6. A ce tabi jarababben banza, sai a sake shi. Haka baiwa. To irin wannan hukuncin in bawa ya kisa, shi za mu ɗauka mu ɗora a kan irin wannan hukuncin bawa da zina? Ha? Ba shi ya zama malami kisa bai a karamar kallon malami ne ya za mai.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wal 'abdu bil 'abd.
To sai kashe ɗa, ba bawa ya kashe ba, bawa ya kashe ɗa, bai kashe bawa ɗan uwansa ba, ya za mai?
Kare ya kashe ragon layya. Kare ya kashe ragon layya ke.
Kamar ya kashe ragon layya ya ci banza?
Eh, kare ya kashe ragon layya.
A'a. Wannan ita ce ƙa'idar da muka fara rusawa a farko, cewa masu ganin al'abdu bil abdi sai ɗa da ɗa, wal abdu bil abdi, al hurr bil hurri ɗa da ɗa, wal abdu bil abdi bawa da bawa, wal unsa bil unsa mace da mace, cewa in ba jinsin juna sun kashe juna ba za a kashe ba. Muka ce ayar da ta zo cewa wa katabna alaihim annan nafsa bin nafs ta soke wannan fasara. Da in baiwa ta kashe ɗa, kashe ta za a yi. In ɗa ya kashe baiwa, kashe shi za a yi. Kun fahimta? Kun gane yanzu? Bai. To sai Allah ta'ala ce muna
Faman ufiya lahu min akhihi shay.
Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, ko daidai muke tafiya?
Wal unsa bil unsa.
Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bil ihsan. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda aka yafe masa, masu jini suka ce sun yafe jini dan uwansu. To ana akwai ka'ida guda biyu. Yafewa ta wace fuska? Domin duk rai da aka kashe hukunci uku ne gare shi, ko kisa da kisa, ko kuma yafiyar kisa amma biya diya, ko kuma ya yafe duka, ba diyar ba kuma me ba kisan. Zaɓi nawa kenan? Uku. To anan Allah ya gabatar da zaɓin farko shine me? Al-hurr bil hurr wal 'abd bil 'abd wal unsa bil unsa. Wannan an gama da wannan babin. Yanzu babi na biyu da babi na uku ake magana. Kun fahimta? Babi na biyu shine sai Allah ta'ala ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Duk wanda ya kisa, masu jini suka yafe jinin dan uwansu, suka tsaya suka ce to a biya diya. Yanzu sun yafe, ba za a yi kisa ba. Me za a biya? Diya za a biya. To shikenan Sai ku zo karɓi diya yanzu na wannan ɗa da aka kashe ma ‘yan uwansa. Nawa ne diya yanzu? Naira miliyan 90 da nawa? Ha? Ina ‘yan hukumar zakka da waƙar ba su suke faɗan adadin miliyan? A ina labarin da ke miliyan 90 da motsi 97 ko? To ku duba gani, kun gani ko gaya mana tun da na wannan shekarar. Miliyan 70 da? A labarin da ne. Labarin yanzu miliyan 90 ne da wani abu. Na gani wannan satin. Amma tun da bayan kisan kai ba ka gaya ba zan ɗayan haddace. Kuma ma ba a ma biyan diyar. Da an kashe zai ce to shi ke haka Allah kaddarta. A'a, a daina faɗin haka. Idan mutum ya yi kisa nawa ne malam Nura? In mutum ya yi kisa a yi tsaye danginsa su biya. Nawa ne yanzu?
Diya gashi nan.
Diyar rai miliyan 92 da dubu 40. Na wannan wata kenan ko? 16 ga watan April. Taib. Miliyan 92 da dubu nawa?
Da dubu da dubu arba'in da dubu arba'in.
Da dubu 40. To, faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Allah ta'ala ce idan aka yafe ma yanzu ba za a kashe ka ba. To fattiba'un bil ma'rufi, ku bibi abin da kyautawa, kada ku dinga gaya mai bakar magana. Wallahi mun ga dama sai mu ce mun janye sai mun kashe ka. Wallahi kaza. Dan kai za a mun yabe ma. A kar ku gaya mai bakar magana. Shi kuma wa ada'un ilayhi bi ihsan. Yayi ƙoƙari shi kuma ya biya wannan kuɗin. Kada ya dinga zuwa yana taurin bashi. Ya damar biya ya tsaya yana wasa. Ya damar biya ya tsaya yana wasa. A'a, a yi sauri a biya masu jini haƙƙinsu. To wa da wa za su biya kuɗin? Kai da ka kashe mutane da mota, kana gudun ganganci ka kashe mutum, kai za ka biya? A'a, za a zo ne a raba kuɗin. ‘Yan uwan babanka su za su ɗauki kaso 2 bisa 3, saboda su suke cin gadonka. Haka ne? Sai babanka, ƙanin babanka, yayin babanka, kakanka su tattaro su sai da gonakin gado, su sai da gidajensu, su koma ƙauye inda kuka fito, sai a karɓi wannan kuɗin, sai a biya. Sai a dawo dangin babarka, dangin uwa kuma ai ɗanku ne, kuma kuna tausayi, kuna da rahama, to kuma ku kawo abu, saboda idan aka rasa ‘yan uwan uba a babin gado, ‘yan uwa na shigowa.
Ɗaya bisa.
To ku kuma kawo kaso ɗaya. Daidai girman mutum, daidai abin da za a ɗora masa. Daidai ne za ka ci gado, daidai ne za a ɗora maka kuma biyan diya. Za ku sake ban ɗan uwanku ya kashe mutum nan gaba? Ina yi magana ku ce bai da hankali, shaye-shaye ke yi? Ai kuma ba ku da hankali ke. To amma idan ya kashe kai, aka zo aka ɗora muku diya gaba ɗayanku, to ku da kanku za ku kama ɗan uwanku kai shi gidan mahaukata, ku ce a tsara wannan sai bayan shekara 10. Saboda in ya fito kisan kai yake kuma ɗaura mana ake mu biya gaba ɗaya. To daga ranar zai sake yi? Ba zai sake ba. Kun gane? To shine ma'ana Allah ta'ala ce wa ada'un ilaihi bi ihsan. Ku yi ƙoƙari ku kuma ku biya wannan kuɗin da kyautatawa. Allah ta'ala ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Wannan sauƙi ne yanzu ubangijin ku ya kawo muku, sannan kuma rahama ce da gare shi. A da in an kashe kai kawai kashewa za a yi, ba diya ba afuwa ba kaza, sai Allah ta'ala zai kawo hukuncin me? Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, cewa yanzu ga wani hukunci ya zo, zaka iya karɓar diya ka yafe kisan kai din ba sai an kashe mutum ba, amma zaka iya karɓar diya. Diya wata sunna ce da Allah ta'ala ya ba mu al'ummar manzala sallallahu wannan ganima. Al'ummar da suka gabata babu diya kansu, mu ne aka ba mu diya. Shine zalika takhfifu min rabbikum wa rahma. Wannan sauƙi ne ya zo daga Ubangijinmu da kuma rahama. Faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. Duk wanda ya ta'addanci bayan wannan to yana da azaba mai radadi. Fassara biyu malamai suke wannan aya. Faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim, wanda aka yafe ma yayi kisan farko aka yafe mai kuma ya koma ya sake kisa, to yana da azaba mai radadi.
Ya zama ke ɗan ta'adda ne, kisan kai kawai ke. Kun gane? Fassara ta biyu, wanda ya ce ya yafe ya karɓi diya kuma ya bi wanda ya karɓi diya ta sai sake kashe shi. Ma'ana an kashe ɗan uwanku, kun karɓi diya ko ka sake kashe mutum, to kun yi ta'addanci kuma, to kuna da azaba wajen Allah subhanahu wataala. Ko kuma ku ce kun yafe, daga ba kuma ku zo ku ce mun fasa, wannan ma akwai matsala. Allah ta'ala sai ya sauke. To duk wanda ya wannan ya raza azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ta'ala ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. A cikin qisasi na kisa da kisa akwai amfani, akwai rayar da mutane a cikinsa. Ya ku ba abuta hankula in kun kasance masu tsoron Allah. Ma'ana duk wanda ya kashe, ku kashe shi kawai. Shugaba, ka tsaya tsayin daka, duk wanda aka kashe ɗan uwan suka ce ba su yafe ba, to ka kashe wannan mutum, ka kashe shi. Kaga da ana kama kidnappers ana kashe su, da sun daina kashe mutane. Amma a kashe a ce ai sulhu, me amfanin sulhu? Tun yaushe ake sulhu? Amma Allah ta'ala ce in kun kama dan fashi ku kashe shi, za a sake fashi? An gama da wannan babin. Kuna kama kidnapper ku kashe shi, zai sake yin kidnapping? Amma kun sake shi ya koma. Shi yasa ɗan Rufa'i mutum ne mai ƙwaƙwalwa wallahi, yana da hankali. Ya ce mutum sai ya yi shekara bai samu 200,000 ba, yau zai samu miliyan 15 a shekara. Ka ce ya daina, ya ce kai ma yaudarar kanka ce. Amma in an kamo ku zo da su gaban jama'a a stadium inda kuke tara mutane filin ball, ku ce ga kidnappers, a tabbatar kuma ba sharri aka musu. Kidnappers su tabbatar da bakinsu, sai ku sa bindiga ku harbe muna su, muna kallo sai mu ci Allahu akbar. To gobe wannan an ja layi a kansa. In dan uwansa ya ga ana kisan kai, wallahi ba zai sake ba. Mun san da in an kamo barayi yan fashi da makami, shigo da su ake gari ranar kasuwa a tara mutane a kashe su, sai ka ga abun yana yin sauƙi. Amma an kashe, an kamo su, an sake su, sun kashe, an kamo su, an sake su. Ba a gaskata wannan ayar ba. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum ta'qilun. Ya ku ba abota hankali, inji Allah ya ce, a cikin kisan kai akwai rayuwa, ma'ana akwai tsarar sauran rayukan al'umma. Ni ina gaya muku manhaji ba sa sauci tsakaninka da maƙiyinka. Dan bai bari ka zauna lafiya ba, shi ma ba za ka bari zauna lafiya ba. Amma mutanen su nawa ne? Mutum nawa ne? Tsiraru ne fa jama'a. Amma su addabi al'umma sana kowa zama lafiya, kasuwanci ta barbare, zumunci ya lalace, ba mai iya tashi jirgin yan uwansa. A dalilin ne saboda wasu tsinannin mutane ɗan kaɗan. To Allah cewa a gaya muku ya ku shugabanni, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi. In dai kuna da kaifin hankali to kar ku sake sulhu da su. Sai wanda ya zo tuba ya ce na tuba. Allah ta'ala cewa ‘yan fashi in ku kama su ku kashe su, min qabl an taqdiru alaihim, kafin ku kama su in suka ce sun tuba to shikenan.
Illal ladina tabu.
Amma in suka tuba kuma kafin ku kama su to shikenan su wuce. Amma in kuma ku kama su ba su tuba ba to kashe sun ji Allah. In dai shari'ar musulunci nan da gaske ake yin ta, ba dodoludu ake mana ba, ba yaudarar mu ake ita ba, ya kamata mu dinga ganin alamomin shari'ar musulunci a fili, ba a dinga yaudarar mu da ita ba. To in yi haka wallahi za a zauna lafiya. Dan Qur'ani ba zai ba da solution a yi wa irin solution ɗin Qur'ani a dinga amfani da wani solution har yanzu ba gyara ba. Tun yaushe ake solution? An ce ɓarawo kawo bindigarka, za a baka miliyan 2, za a baka miliyan 10, za a baka miliyan 20. Ya ji ya kama taccen bindiga guda biyu guda uku, ya ce ga su an ba shi miliyan 20. Bindigar nan da ya kawo gaba ɗaya ba ta kai miliyan 1 ba. Jari ku ƙara mai ko ba jari ku ƙara masa ba? Akwai gidanancin da kai wannan? Ya yi magana ku ce kuna da wayo, ku same mu, mu ma abota addini mu gaya muku kan tsari. Mu Allah ya gaya ma solution, mu muke da formula zama lafiya. Amma ya magana ku ce ku a daina magana, ku kuna can kuna shan shayi, kuna meeting. Yaushe za a zauna lafiya irin wannan?
Ku bari mu gaya muku yadda Allah ya ce a yi, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum ta'qiluna la'allakum tattaqun. Sai Allah ta'ala kuma ya gaya mana wannan shine mafita, shine zaman lafiya. In dai ana son a zauna lafiya, to duk wanda ya kashe kai a kashe shi. Kun fahimta? Wallahi tallahi ina rantse muku da wanda ya halicci sammai da kasai, duk wanda ya karkace mu wannan ayi ba zai ga zama lafiya ba. Allah, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. In an kama mutane su ce ba kyauta musu ba, mu wa kyauta muna? Mu me aka yi mana muka ji daɗi? An ba mu ilimi kyauta ne? An ba mu lafiya kyauta ne? An ba mu tsaro kyauta ne? Gidajen mu lafiya muke zaune ne? Ya za a ce muna haka? To ƙarshe idan ba za in gwamnati ba ta yi ɗaukar mataki ba, ta gaya mana da babban baƙi da Hausa cewa ta kasa. In ta ce ta kasa, to billahi lazi daga ranar za a yi maganin wannan abu. Wallahi ku ce kun kasa, muna lallaba ku, muna lallaba gwamnati tun daga sama har ƙasa. Amma sai ga yau an kama wani ciyaman, an kama wani ɗan majalisa, an kama wani ɗan iskan mutum kawai sai a ce shugabanmu ne, amma kuma wai yana sayan ɓarayi bindigogi ko yana ajiye musu kuɗi. Shi kenan kuma mu saboda banzaye ne, ba mu da mutunci, rayukanmu ba bakin komai suke ba. Ku kuke da mata, ku kuke da yaya, ku kuke da motocin hawa, ba kwa sa kashe ku. To Allah ba zai magana ta zama maganar banza ba wallahi. Inda yana so a zauna lafiya, a bi wannan ayar, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Yan Rufa'i ya ga mana yake an yi hira da shi a BBC, jama'a su suka taru suka tambaye shi yaya matsayin wannan tsaron namu yake, dan me ba za ku yi deploying jami'an tsaro ba? Yace wallahi kun faɗi gaskiya, ni ma abin da nace kenan, a turo jirage daga sama su shiga cikin daji su dinga bombing, sojoji tsaya bakin daji, duk wanda ya fito su karasa shi.
24 hours ne.
Wannan ba gaskiya faɗa ba? An taɓa gwada wannan abin? To a gwada gani mana. Amma kullum sai ku yaudare mu, ku cuce mu, ku zalunce mu, dan kun yi sa'a Qur'ani na muna burki yana cewa mu bi ku. Shi kenan rayuwar mu ba ta da kima kenan, ba ta da mutunci. Habba jama'a, mu ba kiyashi ba ne, mu kuma ba aladu ba ne. Ko rago yana da kima, rago dai yana da kima, balle dan adam. Amma rayuwar mutum ta koma yau ba ta da kima. Duk wannan ayoyin da muke karanta, billahi la ilaha illa huwa, za a kama kidnapper 100 a kashe, wallahi sai kaji an yi kwanaki ba taɓa kowa ba. Amma kun kama kun sako, kun kama kun sako. In an tura sojoji da jami'an tsaro a kashe su, babu kayan aiki da yawa.
Masaki.
Matansu ana kashe mijinki, za a ce ɗan sanda da matan soja ku fita daga gida, za a sa wani. Bayan Allah, albarushinsu guda nawa ne? A kama mutum a ce kira sojoji ka ce ga barayi a gari, sai sojoji sun wuce, barayi na bayan su buɗe musu wuta su kashe miskinai bayan Allah suna daji, alawunsu sun ma ba biyan su ake. To in ba za ku iya ba, mu ku gaya mana cewa ba za ku iya ba, rai gare ku rai gare mu. Billahi lazi ko ba komai mu maza ne ba mata ba ne. Allah tsini mu dan daudu. Wallahi mun gaji da wannan wulakanci. In kana da abokai 'yan ƙasar waje su dinga buga ma waya suna ya kuke rayuwa, yau mun ga mutum dubu kaza sun mutu, mun ga ɗari kaza an nuna ga wasu, ta kai ta ina ka zo, ta ina ka taso da ƙasar ka zo. Ana nuna mutanen duniya gaba ɗaya cikin yaƙi kawai muke. Abinci ba zai nomu ba, kasuwanci ba zai yi ba, to shi kenan sai mai mutuwa tsaye kenan. In ka je Kaduna Rigasa kana neman ka hau jirgin ƙasa zuwa Abuja, wallahi wani lokaci rasawa za ka yi. Tarago kusan nawa gare shi, kowane tarago mutum 88 yake ɗauka. Kaga mai katon ciki da mai gajeren ciki da mai kiba da tsiriri da mai kaman mayu iri na, duk kowa cikin jirgin ƙasa. Kuma a je ana tafiya jirgin ya tsaya awa 5 ya lalace a hanya, ya lalace a tsakiyar daji.
Me amincinka? In kace jirgin sama za ka bi, to kai dai jihar Zamfara ma babu jirgin sama, ya za ka bi? Sauran jihohi kuma ba kulle yake tashi. To jama'a, in ku kula da masu kare ku da bindigogi, to mu ba mu da, dan an hana mu ɗauki makami. To amma ya kamata a mun adalci, a ba mu damar mu ɗauki makamin, dan mun ga shugaban Chadi ya nuna mana darasi, Allah mai rahama. Ɗan ta'adda da suka shigo garinsa shekaran jiya, daren masu ya shi ba a nan ya mutu. Amma mu sai dai a zo kawai a dinga gudu da motoci a kan titi, mu ne ba mu da kima. To wallahi dai mun gaji, wallahi mun gaji. Kada wani gwamna ya ƙara kiran mu, kowane gwamna ne a Najeriya, a kira mu gidan gwamnati a ce ku je ku hau mumbari ku yi mutane huɗu ba a zauna lafiya. Kada Allah sa ƙara zama lafiya irin wannan tsarin. In ba za ku yi abin da ya kamata ku yi ba, sai an kama mutane ku dinga fansa. Fansa aka ce ku yau, kuna alfahari da kun yi fansa. To mu ba ma yadda cewa ba bakin kuɗe ba wajen fansan nan ba. Wallahi mu ba gidadawa ba ne, ba mu ma yadda cewa ba bakin kuɗe ba. In an kama na wani gari, ka ji gwamnonin wani gari na cewa za mu sa baki. Ha? Akwai rainin hankalin da ya kai wani jama'a. To in ba a so a raina muna hankali, a yi aiki da Alƙur'ani: walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Shine ba zaman lafiya. Idan kuma ba haka ba, abubuwa za su gaba lalacewa ne, ba kuma mai iya gyara su. Allah gyara muna. Za mu tsaya kan wannan ayar saboda aya ta gaba ita mata da hukunce-hukunce kusan hukunci 21, ba za mu iya kammala ta ba a yanzu. Abinda muka faɗi daidai, Allah ta'ala ba mu ladarsa. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah ta'ala ya bi mana, ya gafarta mana. Sauran baƙi 'yan social media da suka zo, su Malam Nura Alƙali, muna musu godiya. Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Allah Ubangiji ya rubuta lada a cikin wani ayyuka da muke gaba ɗaya. Ya Ubangiji Allah, ka inganta mana rayuwarmu. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah, ka amintar da mu daga abin da muke tsoronsa. Iyaye da suke kukan tarbiyyar yaya, Ubangiji Allah ta'ala ya gyara musu tarbiyyar yayansu. Wanda suke yan kasuwa, kasuwanci ya zama yayi tsanani, Ubangiji Allah ta'ala ya da musu da kasuwancinsu. Kada Allah ta'ala ya sanya hasara cikin kasuwarmu. Allah, abubuwan da suka zama masu wahala gare mu, ya Ubangiji Allah, ka sauƙaƙa mana su. Ya Allah, mu bayinka ne, kai ne Ubangijinmu, kai ka halice mu, kai ka umarce mu da mu roƙe ka. Ya Ubangiji Allah, muna kaskantar da kawunan mu zuwa gare ka, muna roƙonka da alkhairin da ke wajenka. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu. Allah, kar kama mu da abin da wawayen mu suke aikatawa. Allah, kar kama mu da abin da wawayen mu suke aikatawa. Ya Ubangiji Allah, ka zama gatan mu a duniya da lahira. Allah, ka samu mutu da ƙarfin mu, da hankalin mu, da idanunmu, da kunnuwanmu. Allah, kar ka samu mutuwar wulaƙanci. Allah, kar ka samu mutuwar wulaƙanci. Allah, kar ka jarabce mu da mutuwar kaskanci. Allah, ka samu mutuwa ta izza. Allah, ka samu mutuwa ta izza. Ka samu mutu muna masu kalmar shahada, muna masu imani da ita, kuma ka tashe mu da ita, ya Allah. Ya Ubangiji Allah, marasa lafiya mu da suke asibiti da Allah ka ba su lafiya. Yan kasuwar mu da ake bi bashi, wanda bashi ya zame musu tashin hankali, ya hana su zama lafiya, Allah ta'ala ka biya musu da basu sukansu. Sojojinmu da 'yan sandanmu da jami'an tsaronmu gaba ɗaya, na farin kaya da na cikin uniform, wanda suke tsaye ba dare ba rana, suka bar iyalansu suka koma dazukanmu domin kariyar rayuwar al'umma, ya Ubangiji Allah, ka zama gatansu. Allah, ka zama gata cikin iyalansu. Allah, ka zama gata a cikin mutuncinsu. Allah, ka zama gata a cikin dukiyarsu. Allah, ka zama gata a cikin rayukansu. Allah, ka zama gata a cikin dukkan abin da suke yi, ya Allah. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, shugabanninmu Allah ka sanya musu tausayinmu. Allah, ka sanya mu shugabanninmu tausayinmu. Mu kuma Allah ka ba mu ikon yi musu da'a da biyayya. Ya Ubangiji, dukkan wanda ya kangare ka dawo da shi hanya madaidaiciya. Ya Allah, muna roƙonka, ‘yan ta'addanmu ka shirye da su. Allah, ka shirye da su. Allah, ka shirye da su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah, ka wulaƙanta su, ya Allah, ka kaskanta su, ya Allah, ka daidaita su, ya Allah. Allah, ba su gagare ka ba, ba su kuma gajiyar da kai ba, ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka zama mai narkar da su, ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka kurmantar da su, ka makantar da su, ka sanya musu azaba. Allah, ka jarabce su da corona. Allah, ka jarabce su da bala'in corona. Allah, ka ɗaga musu hankali. Duk dukiyar da sun ƙwace hannun al'umma ta zama azaba gare su. Allah, ka tona musu asiri. In sun karɓi dukiya, ya Allah, ka gwara kawunansu su kashe junansu da kansu, ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka kwato inda aka kama su Allah kwato su a hannun makiyanka, makiyanmu ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka sanya Qur'ani ya zama ceto a gare mu. Allah ka zama gatan mu a duniyar lahira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.